Wannan kiran da ya kamata a yi a nan wajen dama shine kira na sanati a kawo nutsuwa a cikin harkar karatu malam. Akwai malamai masu karantarwa tun da daɗewa. Duk waɗannan matsalolin da ake ta magana a kansu matsaloli ne wanda an riga an san su, an jima ana warware su, kuma ɗalibai sun san da waɗannan matsalolin. Amma yadda suka ɗauki wannan salon malam na yanzu na mutum a je a ɗauko shi a ɗaura shi akan social media, wani ma wani ma a cire kansa a sa hoton jaki, wani a cire kansa a sa hoton ɓera, wani a cire kansa a sa hoton wani kaza.
Na yanzu. A ce ga abin da ya ce.
Ana tozarta ilimi da malinta. Saboda kar ka yi farin ciki da tozarta malami ko da a ce mazhabin ku ba ɗaya da shi ba ko kun saba da shi a fahimta. Wata rana kai ma za a tozarta ka. Ina fatan fahimci wannan. To saboda haka ni abin da nake gani shine abin da ya kamaci malamai shine su zauna su karantar da mutane addini.
Su bar wannan jayayyar malam.
Kowa ya san abin da yake ci zauna ya karanta. Ai malamai na da duk wannan raddin da aka yi ai da malamai an yi su. Malamai sun yi raddi da sun wallafa littattafai akan raddi, sun yi kowa kaza. Kowa yana da ɗalibansa ya je ya zauna ya karanta. Ko a social media zaka karantar, ai ba dole ba ne ka karantar sai ya zama yana da alaka da wani. Amma munazara da muƙabala da suke yi wannan wani abu ne wanda dama idan ni da kai muka saba akan wata fahimta to zaka iya zuwa aje a zauna. Amma na jima ina gaya maka cewa ita kanta muƙabala ana yin ta ne kawai saboda alfahari. Ana yin ta ne saboda alfahari. Amma zaka samu duk da haka zaka samu akwai mutum ɗaya, biyu, uku da zaka samu Allah ya sa sun shiryu, wani ya yadda ya bi wani, wani ma ya yadda ya bi wani. Amma kuma ai abin yana kawowa cin zarafi da walakanta malamai. Tunda ba wani malamin da na sani malam, wallahi malam, banda in ka cire sahabban manzo Allah sa su da tabi'ai a cikin wannan muƙabalar da ake ba malamin da ba a kiransa a masa zagi na 'yan tasha. Kowane malami tun daga kan su Ibnu Taymiyya, tun daga kan su waye, su Sheikh Ahmad Tijjani, su Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas da sauransu, duk malaman nan kowane malami malam sai ka shiga Facebook kaga wani ya ɗauke shi ya mai kaca kaca malam kamar yana magana da sa'ansa. In kuskuren malami zaka gyara, ka gyara masa kuskuren sa mana addini, ka kawo hujjoji. Amma magana cewa malam wani ka zagi malam wani kuka ci mutuncinsa, wani abu da
Wanda to mala kusa abin da yasa nake ganin maga shi wanda inda a ci su iyayen malamai kuna dubiya zuwa ga uskuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, da ya taimaka mana gaba ɗaya cewa ba za ku duba ayyukan alkhairin da mutum ya yi ba, sannan ku kange daga kurakuransu mutum ya ji ba. Idan ba mutum misali ya shagaltu da shi matsalar kansa, yanzu ni da yanzu in ce Dr. Alkasim yana yin kaza, to ni kamar ni yanzu malam, ni matsaloli na da ƙalubale na da kurakurai na da zunubai na ma ni sun ma ishe ni.
Malam, wato abin da yake faruwa shine akwai abubuwa ne guda biyu wanda akwai abubuwan dole a yi magana a kansu ta kowane ɓangare.
Eh na. To.
Idan ka ga misali malami ya faɗi wata magana, wannan maganar ba ta kan hanya, da yawa daga cikin ɗalibai sun yi tururuwa sun yadda da wannan maganar. To a zauna a warware wannan maganar, a faɗi dalilan da suke nuna cewa wata magana ita ce gaskiya ba waccan ba. Wannan ba wani laifi ba ne a addinin musulunci, ba wata illa bace. Kowa ya karanta da ɗalibansa ya gaya musu cewa maganar da wani ya faɗa ba ita ce daidai ba, ga maganar take daidai. Wannan ba wani abu ba ne, saboda kar a bar mutane su tafi akan me? Su tafi akan kuskure.
Kuskure.
To amma kuma dan kayi wa mutum gyara shikenan yana nuna mutumin nan bai da alheri a rayuwarsa? Ko dan mutum ya yi kuskure shikenan shi bai da alheri? To inda matsalar take fa kenan. Ba wani mutum ba, duk ba wani ma'asumi banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ma'asumi? Babu. Dan mutumin da yayi, Imam Malik yake cewa kullum mina yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Kowane mutum daga cikin mu ana iya karɓar maganarsa kuma ana iya mayar masa. Yace illa sahibu hazal qabr, sai nuna kabarin manzo Allah ce sai ma abocin wannan kabarin sallallahu alaihi wa sallam. Shi kadai ne wanda bai abu nan ba. Wanda in ya faɗi magana, maganarsa dama daga gurin Allah ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To amma duk wani malami yana kan kuskure. Kuma duk kowane malami yana faɗa daga cikin su cewa idan kuka duba magana ta ta saba da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku ajiye magana ta ku ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka aiko mana. To saboda haka wannan ba wani abu ba ne dan ka zo ka faɗa kace malam wane ya ce kaza a littafi kaza kaza da ya faɗa ba daidai ba ne, kaza ɗin nan yana kaiwa zuwa ga kaza, ga abin da manzo Allah ya faɗa, ga abin da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa, domin aiwa mutane bayanin gaskiya. Wannan ai wani abu ne wanda yake ya zama wajibi a cikin
To amma ku in kuka zo duk da baka ciki, amma mafi yawan ku idan kun zo wurin isar da saƙonni a irin haka, Ba ku isar da shi cikin girmamawa wurin hanyar gyara.
Mm.
So abu kaza da wane ya yi gashi gashi ga sai zamanto a cikin zancen yana komawa zuwa ga alamu na tozarci ko wulaƙanci.
To su ai yanzu misali waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan a yanzu ba wai suna yi ne domin gyara wa waɗanda suka rubuta littafin ba. Su suna yi ne domin gyara wa waɗanda suke mu'amala da su. Idan wannan yana ɗariƙar Tijjaniya, wannan yana ɗan izala ne, idan wannan ya faɗi wata magana, to idan ya tashi zai yi raddi iya gwargwadon abin da wannan ya faɗa a cikin bayanansa, shi ma iya gwargwadon abin da wancan zai faɗa.
Eh.
Za ka ji mutum yana fitowa ma a fili yana cewa duk wanda ya zo ya zagi shehunanmu, mu ma sai mun ɗauki nashi shehunan mu ma mun zaga. Shi ma wancan ce duk wanda ya zagi malamansu su ma sai.
Mm.
To yanzu zagi malaman ya zama shine abin raddin yanzu, ba ilimin da malaman suka rubuta ba.
Mm.
Ina fatan fahimci wannan.
To amma kima da darajar malamai ɗin, don ni da gaskiya akwai waɗanda suna da kima, Allah ya musu kwarjini, yadda wannan musibar take zuba musu da kima ba su kuna ganewa fa, ku yi haƙuri malamai, ko ba su kuna ganewa. Wannan jayayyen tana zuba muku da kima a idon mabiya, a idon al'umma. Ba fa darajar ku da take ɗaukakuwa ba, ba fa darajar ku da take ci gaba fa. Kuna ganewa ba su ku ba kwa ganewa. Kar ka ga cewar an ka zauna ka yi jawabi a mutum dubu kaza ko 110,000 ko 500,000 ko mutum miliyan ne suka gani yi abi suka ganka a mutum mai daraja ko a wanda ya kaskanta, shi ne abin tambaya fa malam.
To ai shi yasa yanzu misali kaga kwanakin baya da aka yi, ai akwai malamai guda biyu wanda wannan ibtila'in ya hau kansu, har ma aka zo akwai wanda aka gan shi ma an saka mai ankwa a kafa, akwai kuma wanda aka kwaɓe shi daga shi sai singileti.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan maganar ai duk abin da suka yi din bai da alaka da gundarin ilimi.
Mm.
Magana ce ta zagin shakhsiyat,
Zagi na ne.
zagi na ɗaiɗaiku. Shi kuma duk wani mutumin da yake kan minhaji, ko a ɗariƙa kake ko a izala kake, minhaji dai na Ahlus sunna, duk inda karantarwa yake, malam yana da nauyin gaske kafin ka kira sunan mutum ka ce wani kafiri ne. Saboda akwai wato ainihin ashurut na takfir, sannan kuma akwai mawani waɗanda suke hana a yi wa mutum takfir, a kafirta shi ta ayinan shi kaɗai. Amma da mutum ya rubuta wata magana, ka ce wannan magana ne a zahirin ta yadda na fahimce ta wannan kafirci ne ko shirka ne, wannan ba wani abu ba ne. Amma nasabta shirkar zuwa ga wanda ya rubuta wannan maganar ita ce inda matsala take. Domin wanda ya zo ya karantar jihadi ba shi ne yake nuna cewa shi dan Boko Haram ba ne. Domin wanda ya zo ya karantar da sufanci ba shi ne yake nuna cewa shi dan hakika ba ne, yana cewa kowa kowa Allah ne. To ya kamata mu yi wa kanmu wannan adalcin, amma da yake abun an saka da yawa, an saka son rai a ciki. To shi yasa duk lokacin da aka zo aka yi magana sai a ce ai ana hana a yi wa wasu raddi, ko ana kaza ko ana kaza ko ana kaza. Mu abin da muka ce ƙofa ɗaya ne.
Me ya mafita ma da lokaci da ke riga ya mana halinsa?
To mafita shine kowa ya ji tsoron Allah. Ta abin da kake faɗa da abin da kake kullace da shi a zuciyanka duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Idan mutum ya yi aikin nan saboda Allah ne, ikhlasan lillahi, Allah zai sa mutane su fahimci gaskiya a bakinsa, ko da an gane ko da ba a gane ba. Za a fahimci gaskiya a wajensa, kuma aikinsa zai karɓo a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya saboda son zuciya da tozarta dan uwansa, shi ma yana nan a gurin Allah, Allah ya sani abin da za a zo lahira. Malamai fa sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, malamai fa shine mutumin da za daga cikin hadisi da manzon Allah ya kawo, wanda za a zo a kawo mutum ana ganin sa an daure hanjinsa ana juya shi a cikin yan wuta. Yan wuta suna zuwa suna tambayansa, suna ce masa ni kai ba kai ne malam wani ba wanda kake ce mana ayi kaza, wanda kake ce, ya ce eh da ai ina umartan ku da kyakkyawa ne, amma ni bana aikatawa. Kana umartan mutane da ikhlasi, kai kuma zuciyarka ba ikhlasi. Kana hana mutane son zuciya, kai ka sa son zuciya a cikin da'awarka. To idan aka zo kuma in aka je lahira, ai za a falle waɗannan ayyukan gaba ɗaya. Ni kawai abin da nake ga malamai, wallahi su ci tsoron Allah. Idan kana ganin wani shuhura ne kake nema, ko kana neman wani ɗaukaka ne, ko kana neman daga mutum ya yi magana a fito a masa raddi, daga wane ya ce kaza a fito, baka bar wanda kuke tare da su, baka bar wanda suke waje da kai, baka bar wanda kowa yana da abin da zaka faɗa kansa. Ba wani mutumin a duniya wanda yake da darajar da zaka iya zuwa gurin shi ka gaya masa abu kaza da kai kuskure ne malam, ko za a gyara. Sai dole sai ka yi a Facebook ka yaɗa a cikin mutane a ce kai wane ne, kai ne jarumi, kai ne mai da'awa, kai ne mai kaza. Shekara
Kuma malam, wani abu shine ko wacce wutar kara ta kwana an ce wai shine ya kwana bai yi bacci ba. Zaka ga da yawa daga cikin mutum kawai kullum a ce kullum yana jiran me zan ci ya zama tashin hankali, me za a ce ya zama tashin hankali. Haka kawai ka damar da rayuwarka ka sama kanka fitina, mutum ba zai sama kanshi
Ai misali ma yanzu misali ai ka je ka yi takawinin ɗalibai, ka dinga karantar da su waɗannan rudud ɗin. A ko a lokacin magabata shi raddi da munazara abu ne wanda yake bi ma'ana lokaci zuwa lokaci ake yin sa. Ba wai abu ne da kullum ana cikin raddi ba. Wannan ko yanzu yau ɗin nan idan ka shiga TikTok ko ka hau Facebook a yanzu nan, ina tabbata maka zaka je ka samu wanda suna live, wani ya ɗauko maganganun Jawahirul Ma'ani ya karanta su yana jira ɗan ɗariƙan da zai zo ya kare. Wani kuma can ya je ya ɗauko wata littafin Ibnu Taymiyya ko wata Ubudiyya ko wani littafi, shi ma ya ɗauko wani guri ya karanta yana jira wani ɗan Ahlus Sunna ko wani salafi ko ɗan salafiya ko ɗan izala ya zo ya kare shi ma ya gani. Kowa ya tara ɗalibansa yana jiran wani ya zo. A zo a tozarta shi har idan aka yi wani abu kaji an ce wani ya gudu, ya gudu, ba zai iya ba, ya gudu da kafarsa. Waɗanda suke jinsa wallahi mana akwai wanda ba su iya sallah a cikinsu ba.